In kuka yadda kuka bota jama'a ta waɗanda aka ba wa ma'abota littafi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su juyar da ku bayan imanin ku su mai da ku kafirai. Wato ku samu alkufuru bil imani, ba alkufur billahi ba. Kun ba da gaskiya da Allah, kuna da yadda da annabin alaihi salamu, to sai su sauke ku daga kan wannan, sai kuma zama an yi ridda. In dai za a dinga bin su, to haka zai yiwu. Shi yasa a wannan zamani namu akwai abin lura sosai. Qur'ani ya sauka yana ta nusar da mu, amma yanzu mun yadda cewa a utul kitaba ɗin nan da wa'anda ma ba su da littafin a yanzu su suke faɗa mana muji. Da wanda suka rakito suka ce shine daidai, to sai a rungume shi a tafi. Da wanda annabi alaihi ya zo da shi sai nema ake a bashi a ɗauki na wa'annan ana ganin daidai ne. Kuma Ubangiji na gaya mana cewa kar mu yadda mu dinga karɓar su. Ya alzina amanu la tattakhizu bidanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Kakwai da ku riƙe wanda ba ku ba, ba sake ciki su dinga gaya muku kaza za ku yi, kaza za ku bari, ku yadda ku ɗauka. Kar ku yadda ku yi wannan. La ya'lunakum khabalan, ba sa sako-sako wajen jefa ku cikin wato cikin kuskure da fasadi. Sannan waddu ma anittum, burin su ku shiga wahala. Karbadatil baghda'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbaru. To wannan shine abin da mu yanzu ban fiye lura ba. Da wanda suka kunso suka yi abin da Bahaushe yake cewa ba a kama biri sai an yi kama da biri, to sai su kunso wani abu sai su zo da shi, ba bincike da masu iliminmu da marasa duk sai a dukula sai a karɓe shi a ci gaba da tafiya. A ƙarshe wani ba zai tashi gane ba sai ran da zai mutu, wani ko sai an yi nisa al'umma ta gane cewa an jefa ta a rami. Wannan akwai haɗari a ciki, ya kamata musulmi mu dinga lura. Yanzu akwai wani abu da ake ta yi. Musulunci ya zo, annabi alaihi ya bayyana, ya zo ya tadda larabawa mafi yawan mutanen ƙauye ne, ba su san yadda za a yi rayuwa ba. Amma da ya zo abin da ifara alaihi salatu, bayan kowa ya musulunta sai ya fara koya musu in an shiga ban ɗaki a wanke abin da aka yi, kaga tsarki kenan. Ba su san wannan ba. Sannan ya koya in za ka shiga ban ɗaki ya shiga da ƙafa da za ka shiga, ga kuma abin da za ka faɗa. In ka shiga ga yadda za ka yi tsarki, in za ka fito ga yadda za ka yi, kuma ga abin da za ka faɗa. Sannan aka ɗora mata da maza akan yin wankan janaba, aka ɗora mata akan injinin al'ada ya ɗauke ga yadda za su yi, injinin biki ya ɗauke ga yadda za a yi. Sannan aka fitar da hukuncin najasa da tsarki, aka samar da ruwa, in najasa ta taɓa jiki ko ta taɓa tufafi ko muhalli ga yadda za a yi mata. To duk aka zo da wannan aka gyara mutane, aka koya musu gasar barajimi, aka koya musu yanke farce, aka koya musu yanke gasussuka a jikin gurare wanda suke a ɓoye. Bannan bayan an yi wannan aka koya musu yin asuwaki da goge haƙora, wanda za a goge har maƙogoro shi ma sai an saka asuwaki an goga an goga, in akwai wani wari da yake fitowa daga ciki zai daina shigowa. Sannan aka koya musu shafa turare. To wannan duk an yi don a tsaftace mutane, addinin tsafta ne. In mutum ya gama rayuwarsa ma in ya mutu, abin da za a yi masa kenan a yi masa wanka, kuma wankan sai an masa riɓi uku, wanda za a sa ruwa a wanwanke shi, a kawo wato sabulu ko kanwa ko magarya a wanke shi. In an gama kuma a kawo ruwan garai a wanke shi tas, a samu turare, a kuma samo kayayyaki farare, saboda zai haɗu da mala'iku ba sa buƙatar datti. Allah ma baya buƙatar datti. Saboda haka lokacin zai haɗu da Allah kuma zai haɗu da mala'iku, sai an masa wannan tas. Saboda in aka haifi yaro shi ma abin da ake so kenan. Unguwar zoma ma ba a yadda kowace ce za ta zauna a gurin yaron ta yanke masa cibiya ta yi masa komai ba, saboda mutum yana da ranaku guda uku wanda annabi Yahaya alayhi salam aka wanke shi a su, annabi Isa shi ma haka alaihim assalam. Shine wassalamu alayya yawma wulidtu, ranar haihuwa, wa yawma amutu, da ranar mutuwa, Wa yawma ub'asu hayyan, da rana za ta shi mutum alkiyama. To ita rana haihuwa, in an haifi mutum daga ranar ake saita shi ta saita shi akan ƙofar da zai fita tun daga ranar, saboda tafiya ce mai haɗari, sai an saita shi tun a nan, ba abin da zai iya wa kansa. Wannan saitin in ya saito zai dinga tafiya ya fita lafiya, ya arzikin da ba zai ƙara tsiya ba, shine in yi mutu da imani. Amma aka bari ya goce, in ya fita ba imani ya tsaye da har abada ba zai ƙara arziki ba. To da haka suke cewa an zo kar a bar ungozoma da camfe-camfe, kar a bar su da datti, kar a bar su sai abu. Yanzu a can aka fi yaro ka a wanke shi. A kan me? A kan me? Annabi ya zo mana da tsafta, wani ya ce a'a kawai sai dai a saka auduga a goge shi, sannan a kawo zaitun a sa masa. Shin zaitun yana wanke najasa? Ai najasa akwai abin da yake wanke ta, akwai abin da ruwa ne yake wanke shi ko? Akwai abin da auduga ce take wanke shi, akwai abin da ƙasa ce take wanke shi, amma jikin mutum ba. Ba jikin mutum ba. Mutane sai ga yadda ake tsarkake abubuwa, karansa a ilamu bi qawaidil islam na alƙali Iyad, wanda ya shafa yana da ilamu, to za a ga rabe-raben abubuwan da ake yin kauda najasa da su, amma na jikin mutum ruwa ne. Saboda haka wannan ana ta kawo mana abubuwa kawai da an shigo da su sai musulmi mu karɓa, mu mutanen yau. Amma ko mu muna yara mun san ba komai ake shigowa da shi a karɓa ba. Duk abin da ya zo mutane sai sun fara komawa sun duba shin abin nan ya karo da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi ko bai yi ba. Wani abin sai malamai sun bi an tattauna an duba kuma ba son zuciya, tun aka ce daidai ne sannan mutane su karɓa. Kai famfan nan fa da aka kawo fa mutane da makin shan ruwa suka yi, sai da aka kai ruwa rana aka dinga bayani cewa ba wani abu ba ne tukunna, sannan waɗansu ko duk da aka sai da suka mutu ba sa shan ruwa. Garin kwakin nan lokacin da ya shigo Kano aikin ci aka yi, aka zuba shi a ruwa aka ga ya kumburo. Wacce ta zuba ya ta ce ni ba annabi Musa ba, ni ba annabi Isa ba, ina na ga mu'jiza. Yaya haka? Aka kai aka komo, sai da aka je bakin zo, aka kai malaman bakin zo suka ce a jiƙa, aka duba, suka ce to ai albarka ce a cikin auki ne da shi a iya ci. Sannan kanawa suka yi da suke cin garin kwaki, suke cin garin kwaki. Akwai wani irin nama da aka dinga kashi nan bayan gidan kwana-kwana, inda yanzu ake ajiye wa'yansu abin nan baburan nan yanzu kafin a kwana wajen gidan abin nan road safety. Kaga nan gurin ai nama ake kawowa, wani irin nama ake ka a cikin farin yanki ɗan ɗin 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 wannan ko cinye giwa ba na jin ta kai girman wannan. Kanawa sun karɓe shi aiki ake ana ta kada aka wace kai ba mu san naman meye wannan ba, dole aka daina kawowa. Amma in yanzu ne ai a guje za a cinye shi dama. Kuma kullum yanzu da an ce Kirsimeti ta kusa, to ka dinga jin fatawa, shan ya halitta a je a ci nama kaza, wai za a je wai zai je gidan wayancan ya ci nama. To ai mutum ko sarkin mayu ne shi, ai ya kamata ya hatara. Duk abin da ya zo yanzu ko ba ruwan musulmi da zancen mai Allah ya aiko annabi alaihi kawai karɓa zai. To amma annabi alaihi ya ta mana gargaɗi, yana ce mana la tatabbi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhra dabbi la dakaltum. Ku yi hattara, hanyoyin akwai nakiya, akwai gurnet, in kuna tafiya gaba gadi zai tashi da ku, sai kuna hattara. Akwai Malik Babikir, wani psychiatrist ne, likitan hankali ne, likitan ƙwaƙwalwa ne. Ya taɓa riƙe ƙungiyar likitocin ƙwaƙwalwa na duniya gaba ɗaya. Ya rubuta littafi Dilemma of the Muslim Psychologist. Ya ce akan wannan hadisin la tatabbi'unna sanana man qablakum, akan sa ya rubuta littafin da turanci yana kiransa Lizard Hall, ramin damo. Ya dinga fidda ƙa'idojin da aikin likita ake yi da dokokin da ake barawa, ce dukkanin su ramin damo ne.
Wanda ya sai soke shi saboda ya riƙe ƙungiyoyinsu ma na duniya gaba ɗaya. To da haka sai mu dinga hattara da tufafi da ake sawa da kwalliya da ake yi da sauransu. Akwai abubuwan da za ka tarar wani daga cikin wato sinadaran nasu na kwalliyar zamani da ake da man ko ruwan da yake cikin albaharul mayit da shi ake amfani. Albaharul mayit har yanzu yana nan da gwalo ne, ya gaishe wani irin abu yake kamar tabo baki kiran. Gurin da aka halaka mutanen na Buludu shine gurin. Wani daga cikin iyayenmu sun taba zuwa gurin, wai sai wani almajirin sai ya sa wani abu ya ɗebo ruwa, ce kai ba irin wannan ruwan ake ɗiba ba, me za ka zo da shi ƙasa ku kai? To dole irin wani abin sai ana ta kiyayewa, ana ta lura duk abin da ya zo sabo a bincika, shin ya karo da ruhul islam ko bai yi ba? In bai yi ba sai a ɗauka. Kwalliya ba a taɓa yadda mace ta zauna ba kwalliya ba, ba yadda ta zauna ba a wuya ba a kunna ba, ba yadda ta zauna ba shafa-shafa mai ba turare ba. Amma katai wanda annabi da ce kar a yi, amma sauran an yadda ta yi. In ba ta yi wannan ba ma ta yi laifi. In mai miji ce ba ta kyautata mijinta ba. To amma sai an bi yanda aka ce ake so a yi. Wajen sa sutura shi ma sai an kiyaye wace irin suturar aka yi da musulmi su sa, maza musulmi mata wani irin sutura ake so su sa, duk sai an duba. Sannan tsarin mu'amala ta auratayya, yanzu kaga suna ta cewa mata an danne musu haƙƙi, kamata yi a ce mace duk inda za ta ba ruwan mijinta ba sai ya bata izini ba. Kaga wannan yahudanci ne da ɓanna da ake so a shigo da musulmi su kauda ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.